Na'am.
Wallahi baba shine nake gaya maka. Kuma ina son zama da shi. Ba na tunanin zan iya rabuwa da shi. Amma talauci yana ta mana barazana da rayuwa.
Babu matsala. Insha Allahu zan kirawo shi, zan daɗa jan hankalinsa cewa zama ba nasa ba ne. Dole ne ya tashi ya zage dantse ya kuma neman abubuwan da zai rufa wa kansa asiri, ku rufa wa kanku asiri. Domin hakkinsa ne ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke. Kuma da dukkan hakkuna na aure da abubuwan da ya shafi shi. Haka. Kuma na ji daɗi da wannan tunani naki na cewar kina son sa, kina ƙaunarsa a duk da halin da ake ciki. To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya kawo waraka, kuma ke Allah ya maki albarka.
To na gode. Yanzu zan tashi zan tafi.
To in Allah yadda zan kira shi, zan ƙare masa bayani, kin ji ko? Ki ƙara haƙuri.
In Allah ya yarda. Ai daman kana nan baka fita ba.
To idan na fita ma ina zan je? Na san ba ni da wajen zuwa.
Ka manta rabonmu da abinci tun shekaran jiya?
Ina sane. Amma ban san inda zan samu ba, ko da na fita.
Ya kamata ka fita ka nema mana abin da za mu ci ko kaka ne.
Ba za ya sa ka yo samu ba.
Ina son ka mijina. Soyayya ka ta riga da ta yi tasiri a cikin zuciyata. Ba zan iya rabuwa da kai ba, duk rintsi ina tare da kai. Amma ina so in gaya maka magana.
Lafiya? Subhanallah. Lafiya?
Wayo Allah cikina.
Lafiya?
Cikina.
Cikinki?
Wayo Allah cikina.
Subhanallah.
Je ka samo min abin da zan sa a cikina. Wayo. Aminu alaikas salam.
Kina zaune?
Sannu da shigowa.
Ki haƙuri. Fanke ne na samo miki. ₦30. Ki ci ko kya ji ƙwarin jikinki.
Amma kai ma ya kamata ka samu ka ci wani abu.
Kar ki damu da ni. Burina ki ci. Domin idan kika samu matsala, asirinmu zai tono.
Buba, ina son in gaya maka wata magana. Sannu malam.
Sannan ki da zuwa.
Mijina ne yake cikin ƙangi na talauci da damuwa. Ba mu da cin yau ballantana na gobe. Sai mu kwana 2 ba mu ci abinci ba. A yanzu haka ma da na fito ko abinci ban ci ba. Shine aka ce na zo na samu malam gobe da nisa. An tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ina jinki.
Shine nake so malam ai min aiki da zai fita daga cikin ƙangin talaucin nan da ƙuncin rayuwar da muke ciki.
Tabbas, yanda aka ce miki ni ne malam gobe da nisa, ni ne malam gobe da nisa. To annan bari na gani. To ni fa na san ina da wannan littafin. To ina na ajiye littafin Kitabul Dumuji?
Ala gafarta malam, ne kuma Kitabul Dumuji?
A wani babban littafi ne da muke amfani da shi kuma yake amfanawa da al'umma. Amma duk da dai ban gan shi ba, littafin yana kaina. Baiwa Allah, dole sai kin sahale wa mijinki ya ƙara aure.
Misali mai kuma ya ƙara aure malam? To da wani abu zai ƙara aure? Na ce maka ba mu da cin yau balle na gobe.
Baiwa Allah, ga ƙasa ta ba da labari, mijinki yana da arziki, yana kusa da shi. Matsawar kika yi amfani da wannan littafi na Kitabul Dumuji kika sahale masa ya ƙara aure, to zai riski arzikinsa.
Haka ne.
Gashi, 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 gashi ƙasa ta ba da labari. Ga manya-manyan jifa-jifanku, ga manya-manyan gidajenku, ga tarin kuɗi manya-manya duk gasu nan jiran ku suke yi.
Kana nufin malam in na sahale mai ya ƙara za mu daina wannan talaucin?
Gashi nan ƙarshen sati, gashi nan ma ƙarshen sati, duk abin da zai faru a ƙarshen sati zai faru.
Yanzu malam kana nufin in na sahale mai ƙarshen satin nan komai za mu manta wannan talaucin da muke ciki?
Gasu, ba za ki gani ba. Idan ki yayi ƙanƙanta ki ga abin da ƙasa za ta ba da labari.
To gaskiya in dai haka ne malam, zan je in shawarci mijin nawa sai a yi mu ma mu manta wannan talaucin.
Shikenan, babu damuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in kika aiwatar da wannan al'amari, to tsananin iya ƙarshen mako ne kawai.
To shikenan yanzu malam zan je in samu mijin na in shawara da shi. Zan dawo insha Allahu.
Babu damuwa. Ki je ki shawarar da duk zaki, ku tattauna duk maganar da ya kamata ku tattauna. Ku zo ku yi amfani da wannan fatawa ta littafin Kitabul Dumuji.
Haka ne, na gode malam.
Ni ne da godiya.
Sai na dawo.
Sai kin
Shi malami maganarsa ya yuta domin Allah, ya aje san zuciyarsa ko biɗar wata daula.
Ina jin ki.
Ina so kai min kishiya.
Kishiya kuma? A cikin irin wannan yanayin da muke ciki? Kar ki sake mun irin wannan maganar. Ci bankin.
Ka ci to.
A'a, ni ba sai na ci ba. Ke ma wannan ba lallai ya ishe ki ba, ballantana ni in ci. Amma idan kika samu kika ci, hankali na zai kwanta.
Sannu Buba. Malam ya tabbatar min da cewa muddin na barka ka ƙara aure, to za mu fita daga wannan ƙangi na talauci.
Ke maganan malam kike, malam ya ce kaza, malam ya ce. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Da me zan yi auren to? Kar ki manta sisi bani da shi. Eh, ta yaya zan je in kinkimo aure a gabana? Ga mai gidan nan yana bina kuɗin haya.
Na sani, amma ai zan sai da kayan ɗakina in baka ka ƙara auren. Ni dai burina ka riƙe min alƙawari da amana.
Kayan ɗaki fa kika ce?
Haba Buba, me yasa kake kuka?
Dole in yi kuka mana, dole in yi kuka. A zamanin nan wace mace za ka samu ta yi ma haka? Sannan kuma kin san an ce fa ka ji tsoron wanda ka kyautatawa, wanda ka gan shi a rana, ka dawo da shi cikin inuwa.
Ni dan na yi wa mijina wannan ba komai ba ne, burina na fita zakka a cikin mata. Ni dai ka riƙe min alƙawari da amana kawai.
In Allah yadda zan zame miki mai riƙe amana.
Allah ya sa.
Haba malam, ya za idan ka bani hayar gida ka shigo min kai tsaye cikin gida ga iyalina a ciki?
Amma dai gidana ne ko?
To dan gidanka ne, ai bai kamata ka shigo min kai tsaye ba, sai ka tsaya a ƙofar gida kai sallama in fito ko?
Wai dakata ma, kuɗin wata nawa ka bani? Kuɗin wata 6 fa ka bayar. Saboda na gan kana da wannan kamala da kasumba ne da kai. Yanzu shekara 2 kenan baka bani kuɗin haya ba.
Yanzu malam akan kuɗin haya kake gaya min irin waɗannan maganganun?
An gaya maka.
Ka yi haƙuri, in dai kuɗin haya ne idan na samu zan kawo maka. Kuma ai kowa ya san babu ko?
Ƙasa kake ci? Da ga babu? Ƙasa kake ci? Bari ka ji na baka sati ɗaya ka tashi da gidan nan. In baka tashi ba sai na maka mugun rashin mutunci. Na gaya maka.
Ka yi haƙuri don Allah. Zo mu shiga ɗaki in gaya maka wata magana. Ka yi haƙuri mijina, ka yi haƙuri, komai farko yana da ƙarshe. Duk wata nasara ba ta samuwa sai da ƙalubale.
Na sani, ba wannan ne ya dame ni ba. Shigowa da ya cikin gidana kai tsaye. Yanzu idan da ya zo ya same ki a tsakar gida fa, ai ba zan ji daɗi ba.
Ba komai, shi ma jarabawa ne, watan wata rana sai labari. Ka yi haƙuri, ka rinƙa kwantar da hankalinka, komai zai wuce, insha Allahu.
Yanzu ba don Allah ya haɗa ni da matar kirki kamar ki ba, wacce za ta dinga kwantarwa da mijinta hankali. Ai ban san inda zan sa kaina ba.
Na gode mijina da na sami yabo a wurinka.
Ni ne da godiya.
To kai dariya mana. Ko kai fa?
Hajiya ce ta aiko ni in kawo miki sauran kuɗi, na zo da mai ɗaukan kaya.
To masha Allah, sun sami kenan. Tabbas kuɗi sun cika sosai. To yanzu dai bari in shiga in je in kwaso miki kaya.
To bari in kira wanda muka zo da shi mu kwashi kaya.
To shi kenan. Yawwa. Yawwa mai gida. Ga wannan kuɗin.
To.
Ka karɓa yanzu ka je ka kai wa baba ya kai maka kuɗin sadaki. Mu ma mu samu abubuwan duk su warware tunda malam ya ce in dai an yi auren nan da yardar Allah komai zai.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. A wannan zamanin ba kowace mace za ka samu ta rufa ma asiri haka ba. A ce ta sai da kayan ɗakinta domin ta baka kai aure domin rufin asirin ku. Gaskiya a wannan zamanin sai an tona.
Ai ba komai, yi wa kai ne, mu dai fatan mu Allah ya yi mana wannan talaucin.
Amma kuma yanzu abin da nake ji, kin ga akwai kuɗin haya da za a cika wa mai gidan nan, sannan ga kuɗin ɗakin da za a sa amarya.
Haka ne, kakka damu, yanzu in dillaliya ta zo ɗiban ragowar kayan nan, in ta bani in ya so sai in baka sai ka biya.
Kaki, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare. Allah ya bar mu tare. In dai lokacin nan ya zo kaki, dole za ki ji daɗi wallahi. Yanzu bara in je in samu baba.
To shikenan, kai maza ka je ka same shi kai ya fita.
Yawwa, amma shi ma kuma fa ina jin sa. Yanda zan masa bayani ya fuskance ni.
Ka je kai mai magana ta nutsuwa. Na san zai saurare ka, baba ba shi da matsala.
To ba matsala.
To shi Allah ya kiyaye.
Ba matsala, bara in je. Sai na dawo.
A da lafiya.
Lafiya. Lafiya.
Dama baba na ga ‘yarka ne. To shine na zo mai magana baki da baki da kai. Yawwa.
Da farko dai yarinya akwai tanadi da na yi mata. Domin yarinya marainiya ce, akwai inda nake so in kai ta kar ta wahala. Don na gaji, ba na son a yi auren je ka ka dawo. Kai sai da akuya ta zo tana ci ma danga.
A'a baba, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba.
To sai na yi shawara.
Shawara kuma baba?
Kwarai.
To, shikenan, duk yanda shawarar ta kaya na ji. Ni zan koma. Ga wannan a ɗan ko cefane ne baba.
Eh? Yaro. Hadda wahala. Hadda wahala. Kai jama'a. To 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 madalla. To Allah ya biya. Allah ya biya. Na kai da ganin ka na san kayan ruwan gidan mutunci. Na baka.
An bani. To alhamdulillahi baba, alhamdulillahi. Sai dai kuma alfarma ɗaya nake nema. Yau da yamma magabata na za su zo da sadaki.
Komai an gama.
Yauwa, sannan kuma alfarmar da nake nema, ana ɗaura aure yarinya ta tare a gidan mijinta.
Dokar gidan nan, ana ɗora miki aure ki bi mijinki ku tafi.
To alhamdulillah. Yawwa, to bara mu koma.
To na gode, na gode. Yawwa. To madalla. A gaida gida. Kai jama'a.
Na gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yawwa sannu. Dama baba wani abun arziki ne ya sake tunkaro ni.
To, ina jin ka.
Yawwa, shine na ce bara in zo in same ka in maka bayani. In ya so sai a san ya za a ɓullo al'amarin.
To.
Yawwa, dama wata yarinya ce baba muka yi magana da ita har muka fuskanci juna. To sai na je na samu mahaifinta muka gama magana cewar za a kawo sadaki kawai a ɗaura aure.
Kai in ce ko baka da hankali.
Yaushe za ka zo min da wani rainin hankali irin wannan? Wannan wace irin magana kake yi? Yaya kai da kai aure, matar ma da take gidanka ba ka iya ci da ita, kullum yau matsalar yau daban ta gobe daban, sai an zo min da matsala na yi abin nan na daidaita al'amura, sannan kuma ka je ka kuma tunkaro wani auren. Ina kake da kuɗin da za ka yi aure? Sannan wancan ma mai gidan hayar, maganar da ake yi yanzu nan ba da daɗewa ba ya bar nan gurin, ya zo ya nemi complain, ko kuma ya zo ya nemi abin nan magana cewar baka cika ma kuɗin hayarsa ba, kuma sannan zaka kuma tunkaro wani aure.
Baba, kakka damu, in dai maganar mai gidan haya ne, yanzu ma daga wajenka wajensa zan wuce. Zan kai masa kuɗaɗen da yake bi na na bashin haya, sannan kuma zai ƙara bani wani ɗakin a cikin gidan. Shi ma zan bashi kuɗinsa.
To kai, in tambaye ka mana. A ina duk ka samu waɗannan kuɗaɗen da za ka yi wannan hidimar, ka yi aure, ka ƙara ka cika kuɗin haya, sannan ka kuma karɓar wani ɗakin haya? A ina duk ka samu wannan kuɗin?
Baba, rigar arziki, rigar arziki muka shiga. Baba, ina mai tabbatar maka, wallahi idan ka yarda ka amince aka yi wannan aure, wallahi baba za ka ji daɗi. Saboda komai zai warware mu. Saboda ni na gano mafita. Wallahi komai zai warware baba, kar ka samu damuwa.
To Allah ya sa.
Yawwa, amin, ni addu'a ka dama kawai nake so.
Ai nai maka yanzu.
Yawwa, addu'a ita ce dama. Yanzu ga kuɗin sadakin baba, idan aka je sai a ba su haƙuri, a ce wannan kuɗin sadaki ne da komai da komai aka haɗa.
Nawa ne?
40,000 ne.
To.
Eh, kuɗin sadaki ne da komai da komai dai nan.
Sai ka turo wanda zai raka mu gidan.
Baba, ko a aljihunka kai ma ai ka yi wannan ko.
A'a. Mu gidan abin nan ɗin mana.
Okay, ai na baya kuɗin mota kake faɗa.
Ba maganar kuɗin mota ba, kuɗin motar me?
To.
Gidan su yarinyar mana.
To shikenan.
Ko kai mana kwatance, ba matsala.
To shikenan.
Sai a je.
Eh, ba matsala. Bara sai ka ji ni. Baba, dariya kake yi.
Sai na ji ka. Sai ka zo.
Addu'a za ka yi baba.
Ai na ci gaba da yi ma.
Yawwa, addu'a za ka yi saboda wannan abun wallahi alkhairi ne.
Yanzu in ka tafi kenan za ka je duk kai wancan sauran gidan.
Duk zan je akan hanyar zuwa ma.
To Allah ya bada sa'a.
Yawwa, addu'a ka ita ce baba.
Allah sa rigar arzikin da ka shiga ta kirki ce.
Amin. Amin baba. Wallahi komai zai warware baba.
To masha To.
Ana wannan aure. Wallahi ana yi komai zai warware. Sai ka ji ne.
To.
Na kira ki ne in sanar da ke mun gama magana da wannan yaron. Na yi bincike, yaron nan yaron kirki ne. Kuma duk mutumin da zai zo gurinka ya ce ya zo neman yarka, kuma a lokacin ya ce zai turo magabata, to ka san bai zo da wasa ba. Don haka ina son ki amince da yaron nan. Allah ya miki albarka. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Na gode, shiga ciki. In akwai faro-faron nan, ba Allah ɗan zuba mata ruwa a kawo.
To shikenan.